Rataye jaka a baya ko a kafaɗa daɗaɗɗiyar ɗabi'a ce da aka santa musamman ga yara 'yan makaranta, ta yadda za ka ga sun goya jaka niki-niki a lokacin tafiya makaranta. Alƙaliman wani bincike da aka fitar kwanan nan ya nuna cewa kusan kaso 12% na adadin al'ummar duniya yara ne, waɗanda mafiya yawa daga cikinsu suna zirga-zirga ne tsakanin gida da makaranta kuma goye da jakankunansu. Sai dai masana kiwon lafiya na ganin rataye jakar da nauyin ta ya kai kaso 10% na nauyin gangar jikin wanda ke ɗauke da ita yakan haddasa wasu cututtuka, kamar yadda Dr. Hassan Awais, likitan ƙashi a asibitin koyarwa na Rasheed Shekoni da ke Dutse a jihar Jigawa, ya shaida mana.
Ɗaukar jaka a baya ko goya jaka a baya da lodin da ya wuce kima ga yara yana da matuƙar illoli da dama ga bayansu da kuma laka da kuma sauran ciwo-ciwo da suka shafi kafaɗa, wuya, gwiwa da sauransu.
Likitan ya kuma kawo wasu hanyoyin da za a bi don rage matsalolin da suka shafi rataye jakar a kafaɗa ko a gadon baya.
Daga cikinsu akwai koyarwa da yaro ya zai durƙusa ya ɗau jakar. Mafiya lokuta da dama za ka ga mutum zai ɗauki abu mai nauyi amma sai ya lanƙwasa gadon bayansa. Abu na gaba shine a koyar da yara ɗaukar abin da yake da mahimmanci, kada su cika jakankunansu da abubuwan da ma ba sa buƙatar su a makaranta ɗin. A karantar da yara in ka ɗauka jakar, wane irin motsi ne ya kamata ka yi, wane iri ne bai kamata ka yi ba. A daina goya jakan a iya kafaɗa guda ɗaya, a goya ta a kafaɗa guda biyu da wannan strap ɗin nasu.
Shin ko iyaye sun san cewa goya wa yara jaka da lodin da ya wuce kima na da illa ga lafiyar 'ya'yansu?
To, ban san hakan yana da illa ba, amma na lokacin ma yaro zai zo ya ce bayansa yana ciwo sakamakon goya jakar da yake.
A wani sa'ilin ko a makaranta, iya textbook ɗin kawai da ake bawa yara, in ka ɗaga nauyinsa abin dubawa ne, amma kai baka mu iyaye ba mu taɓa yin la'akari da haka ba.
Da yawa cikin ɗalibai dai sun ɗauki ɗabi'ar rataye jaka ɗauke da tarin littattafai masu nauyi a matsayin gayu, ba tare da sanin irin illar da hakan ke haifarwa ba. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Freedom Radio.